Dun ba zan zauna in zama sakarya wulakantacciya a cikin gidan nan ba, ka wulaƙanta ni a lokacin da ka ga dama.
Ni kuma zan ƙoƙarin nemo matakan tsaro da zan kare duk wani abu da kike ƙoƙarin aiwatarwa a kai. Na gaya miki a matsayin haƙƙi kina tare da ni ne in sanar da ke, maimakon in saki ji gobe a yi riri a cikin gida.
Farar mace.
Farar mace alkyabbar mata, ba biki ba ni ba aure.
Farar mace alkyabbar mata, in ba biki ba shi ba aure.
Sunana Ibrahim.
To me zan yi da sunan?
Gani ne sunan zai dace da abin da kike nema.
To an gaya ma ina sai da sunaye ne?
Ko ba kya sai da sunaye, in kika karɓi nawa na tabbatar in kika sayar za ki samu riba mai tarin yawa.
Da salon da kai kuma ka zo da shi kenan?
Masana da kuma azanci wajen koɗa farar mace sukan kira ta da alkyabbar mata, fari rabin kyau, farar mace fitilar mata, a ganki a kyasa ta gabar mota. Farar mace, sabon shiri daga Wash Productions.
Kada garin wannan jajibe jajibin naka je ka jajibo kanka masi. Shin wai matarka ta gida ta yanzu ba fara bace?
Ina bata kai munzalin farin da nake so ba, ni fara fat nake so tunda ra'ayi sa kowa da nashi ra'ayi. Ni wallahi na zata ma wani abin kirki ne yasa ina gun sana'a ta kira ni da yanzu na yi cinikin kusan sanda 3 na rake na. To ranar bikin mu za a yi hidima.
Kai Allah malam dakata. Daga yau kai in kare ganka ƙofar gidan mun ba haka ba sai ka gane baka da wani.
Farar mace. Firgici, ƙunci, tarzoma, taraddadi, tashin hankali da kuma tashin tashina ya auri maiya. Farar mace.
To karki manta ni mijin kuma mijin ma na sunna dan ba zaman daduro muke ba, ina fatan kin gane.
Ada ka ƙarasa duk gwarin da namiji yake ma mace idan ya tashi cutar da ita.
Dubi fata ta fa, in kai haka bakin biyo ka zai ita baka kirin ni baki kirin.
A ina ke sai da baki?
Ba a siyarwa.
To farin fa?
Shi ɗin ma haka, amma inda kuɗin ka kare da kuɗin sa ya la haula.
Shirya shirin farar mace Muhammad Showman, ɗaukar nauyin shirin Sadiq Dan Sudan, mataimakin mai shiryawa Abdullahi Abbas, labari Sadiq Dan Sudan, tsara labarin Jamil Nafsin, bada umarnin shirin Muhammad Alfazazi.